Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Ma'aruf na ganin ta yi shiru haɗe da kawar da kanshi gefe guda saboda baya son su haɗa idanuwa da ita. Abbati ya ce, lafiya ko na ji ka yi shiru? A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Babu komai. Ƙamshin turaren ta ne ya ankarar da Abbati, don haka ya mai da hankali gurinta. Yauwa, ga ma Ummita nan ta fito, idan za ta koma ka bata ta kai wa Mama Fruit ɗin. A'a, ya ba shi amsa a taƙaice. Ko me yasa? Kai, ni fa idan na raina kasuwa ko sauto ban yi. Don wannan yarinya ni ba shiga shirginta nake ba. Kana da gaskiya, don ni ma gani nake kamar ma bata da mutunci ba. Tana da shashshan kamshi. Masifar yarinyar kamar jinin sarauta, kowa kallon gani gani take yi masa. Ta gaban su ta wuce ba tare da ta ce musu uffan ba, haka zalika ma bata kalle su ba, duk da jikinta ya bata maganar ta suke. Ma'aruf ya murmushi ya ce, haba Abbati, yanzu daga zuwanka har ma ka fahimci alƙiblarta? I think yau ne fa ka cika kwana 5 a gidan nan. Ko yau na zo na karance ta tsaf saboda ina da saurin fahimta. Ba shi yasa na lura da rashin shirin da kuke ba. Gaskiya yarinyar tana da girman kai da ɗagawa, ga ɗan iskan miskilanci. Magana idan za ta yi da ƙyar, abinci idan za ta ci a yangance. Kai komai nata daban ne yaran gidan nan. Haba, kai da zaka rinƙa janta da hira har ku saba? A'a, babu ruwana, ni kan ma na fita hanyarta tun daga na ga tana min kallon gani gani. Ma'aruf ya haɗe fuska sosai, amma shine dan wulaƙanci kake auna aure a tsakanina da ita, bayan ga Suhaima can, yarinya mai ladabi da biyayya da sanin darajar mutane, yarinyar da ko kara na saka ba za ta matsar ba. Take Abbatin ya shiga kallon illolin Ummita da ya karanta a gurin Ma'aruf. Shi ko Ma'aruf sai kushe Ummita yake a gurin Abbati, yana jin daɗi sosai a cikin ransa. Dama haushi Abbati yake ji saboda yadda yake shishshige wa Ummita ɗin. Abbatin na jin haushi. Wannan kenan. A ɓangaren Ya Raihan, Ya Raihan ya lura gaba ɗaya da yadda jikin Ummitan ya sake yin sanyi a tun sanda maganar auren su ta bullo. Sam ta rage walwala da farin ciki saɓanin lokutan baya. Shiru yayi tsaye a bakin ƙofar falon su yana ƙare mata kallo mai ɗauke da alamomin tambaya iri-iri. A cikin ransa yake ayyana abubuwa da dama, sai dai kan baya son jin komai a halin yanzu, domin sanin halin da take ciki bashi da wani amfani tunda dai ya san abin da ke damunta, ya san abin da ya canza ta haka. Amma da sannu komai zai daidaita da zaran sun yi aure, tunda ya san dai ba wai son shi ne ma ba ta yi ba, rayuwar aure ne kawai dai ba ta buƙatan yi da shi. Sai dai ya yi wa kanshi alƙawarin da sannu zai koyar da ita yadda za ta so shi kuma ta fahimce shi. Ya daɗe tsaye yana kallon ta yayin da soyayyar ta ke sake ƙaruwa tana huda zuciyarsa da gangar jikinsa tana shiga. Baya jin duk runtsi duk wuya zai iya haƙura da ita, zai rayu da ita muddin ma rai matuƙar yana numfashi. Zuciyarsa na wani irin matsananciyar dokawa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta ƙaraso inda take. Ya ja ya tsaya yana ci gaba da kallonta, ta rame sosai har ma ana iya ganin ƙashin da ke zagaye da wuyanta. Tun lokacin da ya shigo falon jikinta ya sanar da ita ya shiga saboda jin ƙamshin turarensa, bugu da ƙari kuma idanuwan shi da ke yawo a sassar jikinta. Sai dai bata ɗaga kanta ta dubi inda yake ba har sanda mata ya ƙaraso ya tsaya a gabanta tare da kafe ta da idanuwansa. Zama yayi a kusa da ita still da idanuwan shi nana akan ta, yana jin babu daɗi a ran shi dan baya son ganin ta a cikin damuwa ko kaɗan. Kusan minti 10 ya ɗauka zaune a gefen, bata waigo kanta ba ta dube shi, sannan bata ce masa komai ba illa ma ajiyan zuciya da ta sauke da ƙyar. Gajiya yayi da zaman shiru, gashi ma ya lura bata da niyyar kula shi ko ce masa wani abu, kuma ya san halinta, ko za su kwana a gurin ba za ta yi masa magana ba, matsawar ba shine ya mata magana ba. Jikinsa matuƙar sanye yana duban ta ya kamo lallausan tafin hannuwan da cikin nashi ya matse da ƙarfi. Ƙara ta sake mara sauti haɗe da cewa, "Ash, please, ya zafi." A hankali ya rumtse idanuwan shi sannan ya sassauta riƙon da ya yi mata. Ya ce, "I'm really sorry sarauniyata, ki yi haƙuri, na san duk ni ne silar damuwar nan taki, amma kar ka faɗi haka ya Raihan, ba kai ba ne, kawai dai bana jin daɗin zuciyata ne Ta katse shi ta hanyar faɗar haka. Me ke damunki? Tashi mu je mu ga dokta. Ya duba min ke, ba na son ganin ki a haka. Girgiza masa kanta ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, don a halin da take ciki idan ta ce za ta sake cewa wani abu to ko kuka ne zai biyo baya. Hawaye ne cicciko a cikin ƙwarnin idanuwanta saboda ya san shine silar faɗawar ta rayuwar kunci a wannan lokaci. Saurin mai da hawayen nashi yayi ya shiga kwantar mata da hankali. Sosai ya dinga rarrashin ta yana kwantar da kai tamkar ƙaramin yaro, da duk kalmar da zai san zai sanya ta a cikin farin ciki ya dinga furta mata dan kawai dai ta samu natsuwa ta zuciya. Shi kanshi yana jin ta fiye da yadda take jin kanta a zuciyarta. Tunda me amfanin kana son mace ita ba ta son ka? Babu zuciyarsa ta bashi amsa a taƙaice. Ya san Ummita tana son shi amma ba son irin na aure ba. Shi da zai iya haƙura da ita wallahi da ya barta ko don kwanciyar hankalinta, amma ina ba zai iya ba, yana ƙaunar yarinyar fiye da yadda ake tunani. Kullum zuciyarsa dokawa take a kanta tare da ninkin ƙaunarta. Ita ce rayuwarsa, duk saukar numfashinsa da tunaninta yake sauka. Komai zai iya yi sai tunaninta ya komai zai yi a rayuwarsa sai tunaninta ya sanyo a ciki. Yanzu haka zuciyarsa ciwo mai tsanani take yi masa a kanta. Ko ɗaya ko da ya tuntuɓi likita ce masa ya rage tunani domin dai yana dab da kamuwa da ciwon zuciya. Ita ma kuma abun da ke rubuce kenan a fayil ɗinta kenan. Me ya kamata ya yanzu? Ya haƙura da ita ta yi rayuwar ta san da ma ta samu wanda take so ne, ko kuma ma ya jajirce ya aure ta su yi rayuwarsu a haka. Yana kallon ta, ta zare yatsuwanta daga cikin nashi ta zama mai ta kwanta akan kujera, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir. Ta fara rumtse idanuwanta a hankali har tana rufe su rub, tana fitar da numfarfashi sama-sama tamkar mai cutar asama. Hawaye ya ga suna bin gefen idanuwanta, hankali ya ji tana rera kuka mai taɓa zuciya. Ya sake riƙo yatsuwan hannuwanta yana kiran sunanta, Subai'a, Subai'a, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, zan. Sai kuma ya shiru ya dakata ya miƙe da wuri ya fita daga falon yana ƙoƙarin goge hawayensa. Kai tsaye ya nufi ɗakinsa kawai domin dai yana son ya samu damar da zubar da hawayen da ya daɗe bai zubar ba, ko zai daina jin raɗaɗin da zuciyarsa ke yi masa a yanzu. Ya rasa dalilin da yasa ya kasa furta mata abin da ke ransa. Tabbas ya so ya furta mata zai haƙura ne da ita, amma ya kasa furta hakan. Sosai yake zub da hawaye ta ko'ina. Bayan fitarsa daga falon rushewa ta yi da wani irin matsananciyar kuka. Sosai take jin tausayinsa a halin yanzu, ko babu komai bai cancanci ta ƙi shi ba, wanda ke son ka ya fi wanda yake ƙin ka. Don haka daga yanzu za ta sanya wa zuciyarta haƙurin aurensa, za ta rayu da shi ne tunda dai ko bata aure shi ba, ba ta da wanda take so a yanzu. Zuciyarta wankakka ce, bata san komai akan mecece soyayya ba. Ta san matsawar suna tare da sannu komai zai shuɗe ya zama labari. Ka yi haƙuri ya Raihan, zan daina saka wa zuciyata damuwa sosai, sai dai kan ba zan iya son ka ba muddin rai. Zan rayu da kai ba dan ina son ka ba. Ta ƙarasa magana tana sake rushewa da matsananciyar kuka wanda duk wanda yake wurin yake sauraron ta dole ya tausaya mata. Ta daɗe a gurin tana kuka sannan ta yunƙura da ƙyar ta nufi ɗakinta. Zaune Ma'aruf da Jafar da Abbati suke a falon mama suna kallo, sai ga Ummita ta sauko daga sama da niyyar kwanciya. Kawai ta gansu zaune, bata ce musu komai ba, ta soma gyara inda za ta kwanta. Ta ji alaman ana ƙwanƙwasa ƙofa. Cike da sanyin jiki ta je ta buɗe. A yangance sai Fullayi ne hannunsa riƙe da pak ɗin ruwan roba wanda ya siya wa mama a supermarket. A hankali ta bashi hanya ya shigo, bayan ma ya shiga ne ta amsa ta yi hanyar kicin ta ajiye pak ɗin ruwan, sannan ta ƙaraso ta zauna ba tare da ta kalli inda suke zaune ba. Duk da tana son ta ce musu za ta kwanta, amma girman kai da miskilanci ya hana ta magana. Ma'aruf kuwa kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci tana son ta kwanta ne, dan yanzu a nan take kwana tun da dai aka yi baƙi. Amma da ya lura ba za ta yi magana ba, a ran shi ya ce bai da lokacinta, idan ta matsu ta magantu. Na haka ma ya sake ware kafafuwansa suka ci gaba da kallo da Jafar. Jifa jifa suna hira akan kallon da suke, suna ɗan tattaɓa magana. Ta fi awa ɗaya zaune a gurin tana tunanin yadda za ta kwanta suna gurin. Ita dai komai za a yi ba za ta ce musu komai ba. Duk abun da take Ma'aruf na ankare da ita. Har sanda ma suka gama tukunna suka miƙe shi da Jafar suka fice zuwa side ɗinsa. Suna fita Jafar ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, kai Ma'aruf baka da kyau, ka cika yarinyar nan fa iya cika ta kufulu. Na ga hankalinka bai kai ba kan kallo yake ba, amma saboda ka ƙuntatar da zuciyarta ka zaunar da mu.
Ai kaɗan ta gani tunda dai taƙamar ta ma miskilanci da girman kan tsiya ko, ai wallahi kaɗan ta gani. Ai idan miskilanci da girman kai ne kai ta gado ta wannan ɓangaren, bai kamata ma ka ji haushinta ba. Dama kuma Hausawa sun ce mabiyinka mafiyinka. Ita bata tsaya a iya girman kai da miskilanci ba, har rashin kunya ma ta iya. Uwa uba nuna kowa ba kowa ba ne a gurinta. Well, ko ma dai menene, rayuwarta na burge ni dan ma bata shiga shirgin mutane. Ai yau ba dan baƙin da ke ɓangaren ba, wallahi a wurin zan kwana na ga ƙarshen iskanci da miskilanci, sai dai ta kwana a kicin. Jafar ya sake yin wata dariya, gaskiya Ma'aruf kan kana ƙuntata ma yarinyar nan fa da yawa. Ba abun da ya fi bani dariya sai lokacin da ta ce wa Abbati ya rage sautin ƙaran TV cikin sanyayyen murya kamar ma ta yi kuka. Ina lura da ita, wayarta ma da ke riƙe a hannunta a dole take dannawa. Kai, raba ni da maganar yarinyar nan please. Ni kuma kaga ina son maganar ta, ba koyaushe ma suke take tare da abokai ba. Ni kan koya ma suka kare da abokina. Ma'aruf bai sake cewa komai ba, ya juya ya koma cikin nufi fat ɗinsa inda ya iske Abbati yana shirin kwanciya. Washe gari suna zaune tare da Abbati suna hira yana shan fruit. Yana son yaron sosai saboda yana girmama na gaba da shi. Abbati ya ɗauki kankana ya saka a bakinsa yana cewa, ai baka san wani abu ba, ɗazun mun sha hira da mutuniyar taka sosai. Nan da nan Ma'aruf ɗin ya canza fuska tare da haɗe rai. Kar ka ƙara cewa mutuniyata Abbati, idan ma ba haka ba zan canza maka. To yi haƙuri na daina. In ji Ma'aruf ɗin ya faɗa yana ci gaba da shan fruit. Ka san me ta ce? Wai tana son ta yi aure, amma ita a ra'ayinta ba ta son ta aure mai kuɗi ko wanda yake bala'in son ta da yawa. A'a, ita ta fi son ma ta aure mara kuɗi wanda take so, shi kuma yake son ta kaɗan, saboda idan ta auri wanda yake bala'in son ta ba za ta yi masa biyayya ba, amma idan ta auri wanda take so za ta yi masa biyayya bakin gwargwado. Ni kuma na ce mata da ta auri mara kuɗi talaka gara ta auri mai kuɗi, don ita kalar masu arziki ce. Babu ma talakan da zai so ya zo ya ce yana son ta, don ko gidan mutum ya kalla ya isa mutum ma ya fahimci tafi ƙarfinsa. Amma yarinyar nan ta ce ina, ita bata san haka ba, sai ma mara kuɗi take so wanda ma zai kula da ita ya bata farin ciki da Shh, talla please Abbati, maganan nan ta ishe ni. Ƙwaƙwalwata ta soma birkicewa. Babu ruwana da maganarta, fatan dai bata zage ni ba ko a cikin maganar tata. Abbati ya ce a'a. Ma'aruf ya miƙe nufi ƙofar gida, ya bar Abbati a gurin sake da baki kamar dolo yana zancen zuci. Anya, sai ya katse tunanin shi ma ya miƙe ya bi bayansa. Washe gari Ma'aruf ɗin yana zaune a ƙofar shiga fat ɗin mama. Ummi tana zaune daga ciki sanye da hijabi akan dadduma, shi kuma Ma'aruf yana chat da budurwarsa Suhaima. Kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki da annashuwa, kamar an ce ya juya ya hango Ummita a bayansa tana zaune ta zuba masa idanuwa. Sai da zuciyarsa ta buga da matsananciyar ƙarfin gaske a yadda take kallon sa, ya ji kamar ma ya tashi ya je ya yayyarfa mata maruka tare da kashedi. Zuciyarsa ta ci gaba da dokawa da sauri ya ɗauke kanshi. A madadin ya ci gaba da chat sai kawai da ya zarce da kiran layin Suhaima suna gaisawa tare da furta mata kalamai masu sanyi. Yayi haka ne dan kawai dai Ummita ta ji haushi, yayin da ita kuma ta yi kamar ma bata san da wani halitta a gurin ba, sai ma ta yi kamar ma wacce take lazimi. Yana gun bai tashi daga wurin ba, daga ƙarshe ma dai ya dinga bugawa friends ɗinsa mata waya, aƙalla sai da ya waya da mata sama da biyar, kuma duk a handsfree ya sa wayar don ta ji ta ma samu damar yin gulma kamar yadda ta saba. Kamar kullum Abba zaune a tangamemin falonsa bayan ya kammala da duk wani abun da ya zama al'adarsa, sannan ya ba wa yaran da ke ɗan taya shi hira umarnin shigowa. Ya daɗe yana hiran da su cikin nishaɗi da farin ciki, kana kallon su kasan suna cikin annashuwa. Ya aika Saifullah ya yi masa kiran Ma'aruf. Cikin haka ya Raihan da Saddam suka shigo domin dai kawo gaisuwa. Can bayan kamar mintuna 20 sai ga Ma'aruf ya shigo falon, bakinsa ɗauke da sallama. Lokacin Abba na zaune yana ɗan jan carbi. Ya amsa masa sallamar a hankali, ya ƙaraso har gaban Abban ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da Abba cike da girmamawa. Ma'aruf, kana lafiya? Lafiya lau Abba, ya fama da jama'a? Alhamdulillah. Nan suka shiga muhawara tsakanin su har kusan ƙarfe 10 suna tare suna hira. Sannan ɗaya bayan ɗaya suka fara ƙoƙarin barin falon. Don suka watse kowa ya nufi ɓangaren sa, sai mutum ɗaya ne ya rage zaune kansa a ƙasa, wanda ko dan hirar da aka yi Bai wani saka musu baki ba, saboda ya fuskanci tun shigowarsa Abban yake bin sa da kallo. Hakan yasa yayi saurin fahimtar akwai wata damuwar. Duk da ya san lokuta da dama Abba na kiransa idan ya ga lokacin shigowarsa kawo gaisuwa yayi har ya wuce bai shigo ba. Sai dai kan yau yanayin nasa ya bambanta da sauran lokuta, shi yasa ma ya kasa tafiya a falon. Ya ɗauki shiru falon ma na kusan minti 10, yayin da a hankali Abban yake nazarinsa, sannan ya ɗago ya dube shi, Ma'aruf, sannan ya yi gyaran murya kana ya yi kiran sunansa. Hakan ya sa Ma'aruf ya tattara dukkanin natsuwarsa gare shi ya amsa da na'am. Abba yana gyara zamansa ya ɗago kanshi kaɗan ba tare da ya dubi fuskar Abba ba. A hankali yanzu muna shirin zuwa ga mahaifin ita yarinya da kake so da aure. Sai dai kan wani hanzari ba gudu ba, mahaifiyarka ta nemi wata alfarma wanda tun kafin nan na neme ka na fahimtar da ita cewar sai na tuntuɓe ka akai. Take gaban Ma'aruf ɗin ya shiga dukan tara tara. Wannan magana ya tsaya min a rai tun ranar da ta fara faɗa min shi. Hankali na ya ɗan tashi ƙwarai, sai dai kan ajiya da ta sake min magana na ji idan na yi shiru ban mata adalci ba a matsayina na mahaifi. A matsayinta na mahaifiya, sannan a yadda ta ɗauke ni da karamci, matuƙar dai na ga abin da zai amfane mu da ni da ita dole ne na sanar. Ma'aruf ya sake gyara zama, ƙirjinsa na harbawa da sauri-sauri tun bai ji maganar ba. Walwala ta ɗauke akan fuskarsa. Wannan magana ba wata magana ba ce illa akan Sakina. A matuƙar firgice ya ɗago kanshi gaba ɗaya, yanayin bugawar da zuciyarsa ta yi bata saisaita ba. Yanayin yadda ya tsorata sai ya ba mutum mamaki, domin duk wanda yake ganin yadda ya tsorata zaka rantse da Allah an yi masa wani mummunar abu. Yayin da Abba ke kallon Ma'aruf yana sake nazarinsa, jikinsa sai wani irin rawa tamkar ma wanda aka jona masa wutar lantarki. Take idanuwan shi suka kaɗa suka yi ja, buɗe idanuwan shi yayi sosai ya wuce ya ce, Abba, wace Sakina kenan Abba? Ta gidan Baba Sarki. Abba ya bashi amsa a taƙaice yana duban sa. Haƙiƙa mahaifiyarka ta nuna tana buƙatar ka haɗa su da ita yarinyar da kake so, ka aure su gaba ɗaya domin dai gudun maganar da za ta je ta zo. A taƙaice dai mahaifiyarka tana umartar ka ka auri Sakina, amma na ce mata lallai sai na ji ta bakinka. Jikinsa ne ya kama rawa har Abban na iya ganin yadda hankalinsa ya tashi, don haka ma ya yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Ka kwantar da hankalinka, ita ma Sakina yarinya ce mai nagarta da tarin ilimi, zaka ji daɗin rayuwarka da ita. Kar ka duba girman da ta yi maka, domin hakan ba wani sabon abu ba ne. Fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya auri matar da ta girme shi da shekara 15, bare Sakina da kwanaki 40 kacal ta baka. Ya ƙaraso maganar yana sauke numfashi sil da idanuwan shi na kan shi. Tunda Abban ya soma magana zufa ke tsatsafo masa ta ko'ina a sassar jikinsa. Yana son katse maganganun Abba amma ba zai iya ba. Wannan shirun da Abban yayi ya san jira yake ya ji daga gare shi. Gashi shi gaba ɗaya ba shi da lakar iya furta wani abu ko ma ya buɗe bakinsa, bai san ma me zai ce ba. Gara kawai dai yayi shiru ya ci gaba da jiran tsammanin tsawon minti 10 suna zaune falon ya sake ɗaukar shiru yayin da idanuwan Abba ke kan shi. Ka yi shiru Ma'aruf, baka ce komai ba, ko akwai damuwa ne? Abban ya faɗa yana ɗan kallon Ma'aruf ɗin. Ka je kai tunani akan lamarin nan, mahaifiyarka ita ce ta zaɓi haka sosai, kai tunani. Duk da zan so kai aurenka kamar yadda ka ɗauko niyya, amma ka daure ka yi mata biyayya ta hanyar amincewa da auren Sakina tamkar kamar yadda ta umarce ka da ka yi. Da ƙyar Ma'aruf ɗin ya buɗe bakinsa ya ce, shikenan Abba, ba sai na yi wani dogon tunani ba, tunda dai har kai ma ka ga tana da nagarta da zan iya aurenta. Allah ya tabbatar da alkhairi, ka faɗa wa Umma na amince ta yi min addu'a saboda zuciyata na buƙatar haka daga gare ta. Tausayinsa ne ya kama Abba saboda ya san ya amince ne dai kawai dai don ya faranta ransu ba don yana so ba. Masha Allah, Allah yi wa rayuwarka albarka. Yadda kai mana biyayya, kai ma Allah ya baka ‘ya'ya masu albarka da za su yi maka biyayya. Allah ya tsare mana kai. Na ji daɗi ƙwarai da wannan labari. Sai magana ta gaba akan abokinka Muhammad Said, ina son ka fahimtar da shi an yi wa Ummita miji, kar ya sake takowa gidan nan da sunan ya zo gurinta, sai dai gurinka, wannan kuma ba zan masa iyaka ba. Sai ɗaya da ya tsaye da zuciyarsa sannan ya ce insha Allah. Sai da ya tsaye da zuciyarsa ya saisaita ta sannan ya ce insha Allah. Insha Allah Abba, zan yi masa magana, tun farko ma na fahimtar da shi. To shikenan, kana iya tafiya ka soma shirin auren mata biyu a rana ɗaya.
Ai ɗana jarumi ne. Abba ya faɗi haka cikin sigar wasa. Da ƙyar Maruf ɗin ya miƙe tsaye bisa ƙafafuwansa ya baro falon Abba. Zuciyarsa na wani irin dokawa da ƙarfi. Yana layi ya nufi ɓangaren sa dafe da kanshi da ya je yana sarawa tamkar zai cire, yana shiga ya faɗa saman katifarsa. Ransa duk babu daɗi, tunani kawai da yake shi kenan shi ma ya zama ummita. Auren dole za a yi musu shi da ita. Allah sarki, haka ya ɗan ji tausayinta ya tsargar masa. Wani irin yanayi ne ya tsinci kanshi a ciki na zallar ɓacin rai. Sakina, kin cuci rayuwata, ba zan taɓa yafe miki ba, kuma da ikon Allah ba za ki samu yadda kike so ba. Ko kin aure ni gangar jikina kika aura. Farin ciki kuwa sai dai kiga ana yin sa a wani muhalli, amma ke kam kin yi bankwana da farin ciki a rayuwarki. A zuciyar zuciya kai. Ajiyar zuciya ne fa zan ce muku, shine na ce wai a zuciyar zuciya. Kai kun ji ni nan ma fa. To a duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba. Suna na Sadiq Namiji Wani shugaban bare bare ya ware. Mu haɗu da kuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.